Don Allah, Allah. Ya da.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da arzikin saduwa cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, kundi na huɗu, wadda muke za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata da kuma waƙoƙinsa. Daga baya wanda za mu kasance tare da Dr. Lawal Musa Ɗangwari, malami a jami'ar ABU da ke Zaria, wanda a makon da ya gabata mun tattauna da shi kan abin da ya shafi tarihin rayuwarsa da kuma yadda ya kasance masoyin Alhaji Dr. Mamman Shata da kuma irin binciken da ya yi kan rayuwa da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata. To idan ba ku manta ba, Alhaji Dr. Mamman Shata dai fasihi ne a wajen waƙa, in dai aka ce waƙar da Hausa ake yin ta, wanda yana da waƙoƙi sama da 10,000 a ƙiyasin waɗansu masana da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata. To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, wanda za mu tattauna akan rayuwar Dr. Mamman Shata da kuma waƙoƙinsa, za mu kasance da wannan waƙa ta Sanata Ahmad Aruwa, wanda Shata yake cewa Mamman ya gode Aruwa. Don haka a sha kallo lafiya.
Duk wani ha'inci muna ganin shi, ai sai man Allah na gani.
Mama ya gode a ruwa.
Kwami saran ku, ku je ku yi shi, ku mani ha'inci na gani.
Mama ya gode a ruwa.
Na fara ɗewa
Mama ya gode a ruwa.
Na yi ma iyayensu, dubi yanzu na koma a ruwa.
Mama ya gode a ruwa.
Haɗe da gidan malam a ruwa.
Mama ya gode a ruwa.
Haɗe da gidan malam a ruwa.
Mama ya gode a ruwa.
Kula ta ko dubi kallon gida shege na tauye wutsai.
Mama ya gode a ruwa.
Kula ta ko ka dubi kallon gida mugu na tauye wutsai.
Mama ya gode a ruwa.
Zauna ba don ka ba kai.
Mama ya gode a ruwa.
Alhaji ya gode ma'aruwa.
Mama ya gode a ruwa.
Ya daga naira mai godiya ya koma ban sutura mai godiya ƙarshe ya ban mota ina
Mama ya gode a ruwa.
Ku zange ku buga ina
Mama ya gode a ruwa.
Kai ku wuce sai kun yi godiya.
Mama ya gode a ruwa.
Da kun ishe mai alhari yana gida kare ku wuce sai kun yi godiya.
Mama ya gode a ruwa.
Kai ku wuce sai kun yi godiya.
Mama ya gode a ruwa.
Mamman mai shata kanin idi ina ma kaɗan namu na zamani maroƙan nan namu na zamani ku saran kwamna yana tsaye to ne haka nan Allah so dani.
Mama ya gode a ruwa.
Ku sabo bugun dutsen yana gani don haka nan Allah Sun zo sun karɓa a ruwa.
To madalla masu kallon mu, ina fata kun ji wannan waƙa na Mamman Ya Gode a Ruwa, wanda yake ambaton akwai shanu a gonansa, shanun ma har suna da ɗan kunne, wanda mu da a Turai muke ganin wannan abun har ya gangaro ya zo zuwa ga ƙasarmu. Za mu tsunduma cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah tare da Dr. Lawal Musa Ɗangwari, wanda zai ci gaba da ba mu fashin baƙi akan abin da ya shafi rayuwar da waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata gwargwado. Dokta, Alhaji Dr. Mamman Shata mawaƙi ne wanda cikin waƙoƙinsa yakan yi zambo, yakan yi habaici, yakan yi kuma hannunka mai sanda ga al'umma don samun ci gaba a cikin abin da ya shafi rayuwarsu. Yaya za ka dubi Shata ta wannan ɓangare?
Sannan kuma daɗi na da shi, wato na taɓa wata sa'a na same shi a Katsina, nake ce mai, to wai dokta, sai kai ta magana cewa ana yi maka hasada, ana yi maka bita da ƙulli. Na ce to wai don me kake ɓata lokacin kan irin wannan abu? Ya ce wallahi da wani abin ne ya yi yawa. Na ce me zai hana yawa? Me yasa ka ɗebo arzikin mai yawa? Manzon Allah ya ce daidai arzikin daidai faɗi tashin. Yanzu duk ɗaukar da Allah ya ma sai a shiru a ƙyale ka. Na ce kai sarkin yabo ne, saboda ka don Allah ka mai da hankalinka wajen yabo. Ni kuma a lokacin yana yi ma a ruwa waƙa ne, na ji a ruwa waƙa na ji yana ta magana cewa ana mai hasada. Na ce to dan me ba za a yi ma hasada ba? Allah ya gyara mana tuwonmu, ga wasu na ta baɗa mana ƙasa. Irin magana da ya ta yi kenan. Ya yi ta magana, ya yi ta magana, ya yi waƙoƙi da yawa waɗanda yake magana akan irin abubuwan da yake fuskanta. Ya ce mai tushe arziki musamman irin wanda ka ɗebo mai yawa, dole sai an yi haka. To kuma ya gwada mani ya yadda da abin da gaya mashi take wallahi. Saboda ni Allah ya mana wani abu tsakanina da shi, ya fahimci ina son shi. To amma matsalar sai a shekara 2, 3, 4 ban gan shi ba. In ban kamawa ta ba ya zo Katsina, ko kuma farko ina fara ganin shi ina ganin shi a Musawa, sai in daɗe ban gan shi ba.
To madalla dokta, ka san shi Alhaji Dr. Mamman Shata kamar yadda na faɗa daga farko fasihi ne wajen abin da ya shafi waƙoƙi, wanda ba abin da ya bari wajen waƙa wanda bai waƙe ta ba. Shin kana ganin duniya za su iya mantawa da Alhaji Dr. Mamman Shata a fagen tunawa da kan gudunmawar da ya bayar ta waƙoƙi da dai sauransu?
To amma tun a lokacin na yi masu saurare bayani cewa tun da muka taso gidanmu iyayenmu ba su sauraron waƙoƙi na Hausa in ba nashi ba. Saboda haka mu da shi muka taso, da shi muka sani. Saboda haka insha Allahu a wannan abu da muka sanya mu gaba za mu ci gaba da magana Mamman Shata sai lokacin da Allah ya yi. Domin na tabbatar muku yanzu idan za mu shekara 20 muna wannan shirin, to babu radda za a zo babu wani abin da za a faɗi sabo game da Shata, saboda abubuwan da ya ce sun yi yawa. Ba ni mancewa na taɓa zuwa wurin Shehu Tsasu, Allah ya ji kansa, na ce mai tattaunawa za mu yi akan Shata, ya ce kan me? Na ce ai ɗauko abubuwa za mai kowa na iri, ya ce wai, ya ce amma da wahala. Na ce saboda me? Ya ce saboda sun yawa. Ce Allah kaɗai ya san abin da Shata ya yi, Allah kaɗai ya san abin da Shata ya faɗi. Saboda haka sai dai mu ɗebo abin da muka sani. Na ce yanzu kai Shehu za ka yi wannan magana ka ce Shata, ya ce a, ya ce to ai ni yaron shi ne wanda na yi mai ayyuka na idan ya zo yankin Katsina. Shata na da wani abu, duk inda ya je a duniya yana da set na yara waɗanda ke mai hidima. Yana da su a Kano, yana da su a Katsina, yana da su a Gombe, yana da su a yankin lardin Sokoto. Duk inda ya je kuma za ka da mutane ne wanda kuma hidimomi ake yi daban. Yawanci za ga nan ba san da can. Saboda ka shi wani irin mutum ne wanda da wahala a rayuwar Bahaushe ya ga mutum irin shi biyu. Kuma insha Allah za mu ɗauki wannan aikin da gaske.
Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk wani abin da zai ƙara hiddo aikin da ya yi, to mun yi ƙoƙari mun ƙara fiddo shi fili domin jama'a su amfana. Kuma muna fatar don Allah duk wanda zai tambaya game da Shata ya yi ƙoƙari ya tambayi kan abubuwan da kowa zai gamsu ya ji daɗi a kansu. An riga an yi abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa wanda shi kan shi kafin Allah ya anshi ne ya gaya mani bai jin daɗin su. Kowa ya san irin waƙoƙi wanda ƙasa Hausa ake yi, wanda a ƙasar Hausa a tsarin adabin Hausa zambo daidai ne. Amma Shata ya faɗi wannan, ya ce Alhaji bai taɓa yin zambo ba, ni kuma ba na zagin kowa. Kun ga dogon zuma ya sa na yi, Allah ya isa katon Bauchi, katon Bauchi. To amma kuma daga baya shi ma sai muka ji yan abubuwa ga sunan suna tasowa, wanda ita rayuwa dama babu abin da ba ta jazawa. Waƙoƙi wanda yawa da yawa yanzu zaka ce social media ba a ma son kai maganar su. Shi kan shi Modibbo ke gaya mani, ya ce suna Amerika da Shata, sai ya ɗauko waƙa ta gagar ba da sai ya Shata ya cire. Ya ce wallahi da ba kai ka sa waƙan nan ba, duk wanda ya samun ita sai mun yi bare duniya da lahira da shi, sai mun bata abada da shi. To kuma ba shi kadai, ya umma yaron shi ya yi wannan magana. Gagara ba ɗau muguwar waƙa Shata ma da ya yi ta yaƙi ta. Saboda haka kowane mutum ja'izi ne. Shata yana da inda ya gaza, amma inda ya ƙoƙari kuma ba mai iya shafe wannan. Mu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba za mu ɗauka cewa duk abin da Shata ya faɗi daidai ba ne. Sannan ko ba za mu ɗauke shi irin yadda suke ɗauka, ko a ce mai aljani ko a ce mai bai kaza. Shata mutum ne, shi ma ya faɗi wannan. Ba abin da ya gama Shata da aljani, sai dai yana da waɗansu hikimomi da waɗansu abubuwa wa'anda Allah kaɗai ya san abin da ya ajiye a cikin shi. Sau da yawa Shata zai magana kamar wasa, wala sai ka ta tabbata. Wannan na ɗaya daga cikin abin da dama ke ba mawaƙi kaɗai ba, ko malami ne, abin da zai ƙara maida shi babba kenan a matsayin shi na malami. Shata ya yi wannan abubuwan da yawa. A cikin tattaunawa za mu riƙa yi, duk za a riƙa jin irin wa'annan abubuwa. Ba ni mancewa wata rana muna magana ake ba labarin yadda suka da na gari a Dutsen Ma. Daidai inda wani wuya ne inda ke duwatsu kafin ka shiga Kaduna. Sun fito daga Kaduna da shi da nagari da Shata, sai Shata ya fakin wurin. Ya ce mai nagari ya ce kaga wannan wurin, ya ce za ka ci abinci wurin nan. Tun ma kafin a yi hanyoyi guda biyu. Nagari ya diba ya ga bakin daji ne, ya ga duwatsu, ya ce eh to ai gaskiya ne, shi abin da ke so kurin a bar wurin saboda wuri ne mai haɗari. Ya ce wallahi sai bayan shekara kusan 30 da wannan irin nan kawai sai ga an yi advert. Gwamnatin Arewa, ina ko tsakiya ce ko ta Kaduna, ta sawo injina wa'anda za a riƙa ba mutane na gurza duwatsu. Shi bai ma sani ba, bai nema ba, wani aminin shi ya neman mai, aka je aka mai takarda, shi na gari aka ba shi allocation, sai da aka zo an san sai da ce to a gwada mai inda zai aiki. Wallahi ana zuwa wurin sai aka tsaya daidai inda Shata ya tsaya, cewa ana duwatsu in aka kawo injin ɗin nan za su shekara kaza ana aiki, akwai isasshen dutse wanda za a murza. Yace shi sanda ake mai bayani, babban abin da ke can cewa Shata ya taɓa tsaya wannan wurin kusan shekara 30. Yace na gari za ka ci abinci nan. Haka Allah ya shi. Sarkin Daura ya yi magana irin wannan abubuwan da yawa. Baya ga shi mun matsa kusa da yaran sun yi irin wannan abubuwan, sun gaya mana irin wannan abubuwan da yawa. Mu ba mu ce shi wani a'a, shi ba wani abu ba ne ba daban da mutum, amma fasihi ne na gaskiya. Allah ya mishi hikima ta waƙa, sannan kuma Allah ya ba shi wani abin da ba kowane mawaƙi ke iya ba. Ka ce ya yi, take ya yi. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba.
Sannan kuma duk abin da ya gita gaba ne, wallahi idan Shata na so sai mai waƙa. Kuma ni wani abin da shi a rayuwar shi, waƙar ma da ya saboda wani abin da ya bashi sha'awa ta fi tasiri. Hanya ta cika nisa, dubi tsakanin Konni da Dogon Dutse. Waƙa ce mai kyau. Sannan lokacin da ya je Nijar, abubuwan da ya gani ko waje mai ya zo yana magana a kansu, dole abin ya baka sha'awa. Daga nan kuma na ga shanu gojori kenan, daga nan kuma ga awaki, daga can kuma ga tumaki barjat, kana na ga garken ɓauna sanda na taka gonar Jori. Shata kenan. So shi wani irin mutum ne wanda Allah ya taimake shi, yana sha'awar abubuwa wa'anda Allah ya yi. Kwanan nan muka yi hirar Ɗahiru Bauchi, ko da ke ya wuce kwanan nan. Tun daga sanda muka yi maganar, ina jin an kai shekara 10 wani abu sannan Allah ya masa ajali. Lokacin da aka yi conference na Shata a Kano, mun je an sa interview, tana nan, za mu sanya ta, kowa zai ji. Ibn zo na ga waɗansu sun ɗauke ta an fara sanyawa. Ni ke tambayar Sheikh Ɗahiru Bauchi, nake cewa shin wai ina gaskiyar labarin cewa kai ne ka sa Shata yi waƙar "Na Tsaya ga Annabi Muhammadu"? To ka san Ɗahiru Bauchi, Allah ji kansa dama, in dai magana ce ta soyayya ga Annabi, ba ya bari a bashi ba. Ya ce to ko dai ba ni na sa ba, a ɗauka haka ne. Ya ji amsar da ya bani. Saboda lokacin da muka zo conference ɗin, mun buga muka ce Allah shiga ta malam, kai ma ke ta jira, an ce za ka zo. Ya ce to ai ni ba gaya mana ba. Ya ce da an gaya mana duk abin da za a yi na Shata, ya ce wallahi ni za a yi shi. Ya ce saboda masoyan Annabi ne. Sannan kuma akwai wata ƙauna tsakanin shi da Annabi ɓoyayya wanda Allah kaɗai ya santa. Sannan kuma malam sai wata fatawa wadda na yarda da ita. Ya ce in dai kana son Annabi, duk abin da ka yi ce sai Allah ya yi ma. Saboda ka duk abin da Shata ke faɗi da abubuwa wanda za a ji kamar ya yi su wa'anda ba daidai ba, wanda ni ma taɓa magana a kansu. Indo Allah ya ce ki karuwanci, ya aje maka shi daidai da aure. Na ce dakta, wannan magana ta yi yawa. Ya ce kai da Allah. Ya ce ai Shata bai sabo, mu muna haɗi ne kawai don a ji daɗi. To Shata kenan.
Dokta, tunda lalle ko tunda Allah ya sa har an taɓo Bauchi a cikin hidimomin abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata, kuma ka yi mana bayanin cewa an yi tambaya ma Shehu Ɗahiru Bauchi akan maganan waƙan nan na "Na Tsaya ga Annabi Muhammadu", to ya kamata a ce mun saurari wannan waƙa. Masu kallon mu, ku kasance da mu don sauraron waƙan nan na "Na Tsaya ga Annabi Muhammadu" daga bakin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. Ku kasance da mu.
Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Yara mu tsaya mu bi dokoki, mu tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Yara mu tsaya mu bi dokoki, mu tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Ya Allah shirya mu da yara mu da tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Ya Allah shirya mu da yara mu da tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu ba shi wulaƙanta a duniya, kuma bai ya kuna a lahira in ya tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu ba shi wulaƙanta a duniya, kuma baya kuna a lahira da tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Mun tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Mun tsaya ga Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Ya Allah dan Allah, Allah sanya mu bi Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Ya Allah dan Allah, Allah sanya mu bi Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Allah sanya mu bi Annabi Muhammadu.
Na tsaya ga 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 Annabi Muhammadu.
Na
Nan kenan wa ban Ubangiji akan aikinka.
Namu na da can mu da tsaya ga Annabi Muhammad.
Ubangiji Allah sa.
Malamai namu na yanzu mu da tsaya ga Annabi Muhammad.
Ko mun sanin mutum baya wuce tsananin annabi.
Malamai suna yi wa gargaɗi su gwada mana yanda za mu tabbata.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Zo su gwada mana yanda za mu tabbata.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Mu da tsaya ga Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Mu da tsaya ga Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Mu da tsaya ga Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Ya Allah dan Allah, Allah sai da mu ga Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Allah sanya mu bi Annabi Muhammad.
Allahumma.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Sanya mu bi
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Sanya mu bi
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Sanya mu bi Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Sanya mu bi Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Mu tsaya ga Annabi Muhammad.
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
To madalla masu kallon mu, wannan fa shine Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina, wanda yake shine mawaƙin da bayi a ce ba yaƙi sai dai a ce yaƙi, in ji bakin maroƙinsa Tsangaya cikin kirarin da yake yi masa.
Sannan ko mutum ne wanda yake son zaman lafiya tsakanin addinai. Muka riga ya faɗan addini ya yi wannan waƙa. Ya ce abin da ke bashi mamaki, wannan na sallah, wannan na zuci, amma kuma can gaba sai ga faɗa ya tashi. Ya ce to in dai sallar da ake suna tasiri da kuma coci da ake tasiri, me ya kawo faɗan addini? Addinin guda biyu ce sun hana kowa ya taɓa wani, sun hana wani ya cuci wani, sun hana wani ya ƙwari wani. Shi to haɗa me za a yi? Saboda haka shi mutum ne wanda a rayuwa ta yi baya da gefe kamar yadda na ci. Duk wani malamin ƙasar nan, duk wani sarakin ƙasar nan, babu wanda Shata bai kalla ba, sannan ko babu wanda Shata bai sani ba, ko babu wanda bai san Shata ba. Ba na man cewa Allah jikan ɗan masanin Kano yake ce mana, kai barka jin gaya maka wani abu. Ya ce Shata ajiya Allah ce. Na ce me yasa ka ce haka? Ya ce karamar da na gani wajen Shata lokacin da aka yi bikin 'yan sarki. Ya ce wallahi abin ya bani tsoro. Ya ce Kano duk wanda ka sani a ranar da aka yi wannan bikin magana Shata yake. Ko tafiya kake ka gamu da mutum haka yana tafiya shi kadai sai ka da waƙar Shata yake. Sannan kuma ya ce bai taɓa ganin mutumin da ake ma alheri irin Shata ba. Ka san ya yi wata magana wadda ke cewa baya jin daɗi idan ya je Jarman Kano, saboda shi mota yaran shi mota, ‘yan yara na da mota ni mota, tun da sun zo cikin mota ya za a yi kuma Shata saboda Allah ga jar mai riƙa zuwa cikin mota. Ya ce a sai mashi helicopter. Hassan Hadi ke gaya nake cewa Jarma har ya yi magana yadda za a yi oda a sawo ma Shata helicopter. Ya ce amma mutane suka sami suka ce ka san halin Shata, idan aka kawo jirgin nan cewa za wata in ba hankali aka yi ba da kanshi zai tuka. Yanzu to kaga in bakin gurgudu in ba haka ba za ka yi mai abin da in ba hankali aka yi ba sai ya ja ma rigima. To shi wani irin mutum ne wanda ba mu abin da za mu yi mai sai addu'a. To ai shi wani abu ke gare shi, wato a lokacin da duk Shata ya faɗi wani abu game da Hausa, dan masanin Kano ya ce to ta zauna. Amma wata sa'a sai ka tada waɗansu abubuwan waɗansu magabata ko kuma mawaƙa ma na kusa da shi ke faɗi, amma idan ya ji ya gamsu da su sai ya kama sai ya riƙe. Kaga yanzu kamar ga misali a lokacin da aka zo ana magana, ana ta magana gagara ba da gagara ba da, ita kalmar gagara ba da kalma ce ta Salihu Jankiɗi, domin Salihu Jankiɗi ya kirawo duka gagara ba da. Ai gagara ba da ba kalmar banza ba ce, kalma ce ta yabo. Kawai saboda Shata yadda ya sanya ta ne shi yasa ake ɗauka ta haka. Sannan kamar abubuwa irin wanda ya kawo wanda sun zama ɗaya daga cikin al'adu na roƙo a ƙasar Hausa, bakan damiya. Salihu Jankiɗi Ban tsammanin ya kira wata waƙa shi Bakandamiya ba. Amma wanda ya biyo bayan shi Narambaɗa ya faɗi, ya ce ga Bakandamiya zani cikin manyan waƙoƙi, Gwarzon Shamaki da Malam Toron Giwa. To amma Bakandamiya ta zauna a matsayin al'ada ta waƙar Bahaushe, Shata ya kafa wannan. So akwai abubuwa da yawa wanda a hankali a hankali a cikin program da za mu riƙa yi, za a riƙa ɗauko su ana maganar su.
Dr. Lawan Musa Ɗangwari, muna godiya da kasancewanka cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah, kuma da fatan za ka kasance da mu makon gobe don ɗorawa a inda muka tsaya, wanda ya shafi waƙoƙi da kuma rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. Masu kallon mu da sauraron mu, ina ganin abin da muke da shi kenan a wannan mako na shirin Shata Ikon Allah. A madadin duk wanda suka tallafa wannan shiri ya kawo yiwuwar haka, ni kuma Suleiman Sa'idu Tule na shirya na kuma gabatar nake ce da ku bissalam, ku kasance da mu makon gobe.
Ya Allah, don Allah, Allah. Ya da dandana ce mai jalla. Ya hadun dan girman zati Allah yarda, har yau ni ke yi, ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a wani hutu Shata, ka riƙa dai. Gwamalangi.